ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 16 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, har yau muna nan a cikin abwabu salati ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 68, shine babu ma jaa fi tarkil jahri bi bismillahir rahmanir rahim. Qala al jami'u afallah, babun da ya zo wajen barin bayyanar da bismillah. Shine sai qala jami'u afallahu anhu, ya ce hadha min fiqhil musannifi, wannan yana daga wani ƙwarewa na fiqhun babban malamin mu Imam Tirmidhi. Yace haisu fassara bi hadhihi tarjama hadith al-babi, inda ya fassara mana wannan hadisi malam da tarjamar da yayi. Ku rinka kiyayewa, duk fa malamin da ya ce babu kaza, to shine fiqhun da yake so ya fitar fa a cikin wannan hadisi. To sai ya ce kai, yana daga fiqhun wannan malami da ya fassara mana wannan ainihin hadisi da wannan tarjama, wa annal murada, ya nuna mana cewa abin da ake nufi min nahi Abdullahi, na hannun nan na Abdullahi bin Mugaffal da yayi, sahabin Annabi, da ya hana ɗansa anil basal malati ya karanta bismillah, to nahayahu ne, ya hana shi ne anil jahri biha, ba karanta ta ya hana shi ba, bayyana ta ya hana shi. La an asali qira'atiha, ba wai asalin karatunta ya hana shi ba. Wa hadha hamlun hasanun jidda, in ji malam ya ce kai, wannan fiqhu ne mai kyau malam, wannan wata fahimta ce mai kyau. Saboda haka a nan abin da ainihin Imamu Tirmidhi yake nufi, kamar yadda malam yake nufi, bayyanar da bismillah ne ake ganin bid'a, kamar yadda za mu ji daga Abdullahi dan Mugafan sahabin Annabi, amma ba asalin karanta ta ba. Lalle karanta ta ana buƙatar karanta ta, domin ɗaya ce daga cikin Fatiha, aya ce daga cikin Fatiha. Kawai inda ya inkari ɗansa bayyana ta ne a sallah ba a yi, sai dai a ɓoye ta. Wannan shine mafi yawa, kamar da kuma zai ƙara tattauna mana, shine mafi yawan abin da malamai suka tafi a kai, cewa ko sallar ta bayyana ce, to ka karanta bismillah a ɓoye, sai kuma mu ji ka bayyanar da Fatiha a bayyane. Shine abin da ainihin wato Imamu Tirmidhi yanzu ya fahimta, kuma shine abin da yake ƙarƙashin wannan hadisi. Bari mu karanta mu ji. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم ابن أولياني قال حدثنا سعيد الجريري. Wannan hadisi ya inganta saboda Sa'id al-Jurairi ya sami ikhtilabi, ana ganewa. To amma kuma wanda ya roto daga wajensa ya roto qabala ikhtiladihi, ya sami ikhtiladi shekara uku, shekara uku baya iya ainihin wato gane abubuwa, duk abubuwan karatunsa sai suka rinka rikicewa. Wasu suka ce tsufa ne, idan mutum ya tsufa to kwakwalwarsa dama ai dole ta yi ƙasa. Waɗansu kuma Allah yana ba su baiwar har su mutu kwakwalwarsu bata jirkita ba, an gane. Wasu kuma lalura ce ta rayuwa, ko gansa ya taɓa dokuwa, na fatan an gane, ko wasu lalure-lalure sai kwakwalwar ta ya kasa, sai ya zamo abin da ya fasa faɗa a da yanzu zai faɗe sai je yana kawo shi a rikirkice, na fatan an gane. To malamanmu, an gane, malaman hadisi akwai malaman da suka samu haka, duk sai da aka rubuce mana su. Al-mukhtalidina ake cewa, kitabul mukhtalidina, akwai littafi wani dan ƙarami, duk sai da ya rubuce mana su. To duk malamin da ya sami ihtiladin nan, ina fata an gane ko, hadisin sa wanda ya rawato karatu daga wajensa, hadisi daga wajensa, bayan ya ihtiladi, to ba a ɗauka, sai a ce wannan bai inganta ba. Ina ɗalibansa wanda suka ɗau karatu daga wajensa ƙabalal ihtiladi, kuna ganewa ko, kafin ya ihtiladi, to su ake kaddarawa, su ne hadisin su zai inganta. To duk sai da aka rubuce mana su. A yanzu a nan ma duk malamin nan sai da ya kawo su wajen guda 13 ne waɗanda suka ɗau karatu a wajensa kafin ihtiladi. Isma'il bin Ibrahim ibn Ulayyata yana ciki, sai sa wannan hadisin ya inganta. Shi Sa'idul Jurairi din shine wanda ya sami ihtiladi kafin ya mutu da shekara 3, an gane. To duk bayan shekara 3.
An gane, ikhtalata qabla mautihi, kun ji ba ko? Bi salasu sinina. Mun yi shi a cikin Ibnu Majah ba in muku manta ba, ko ba haka ba ne? Wanda suke zuwa karatun Ibnu Majah ai mun yi shi ko? Eh, Sa'id al-Jurairi ko? Mun yi shi in muku manta ba. To shine wannan din ma. Idan haka wannan ruwaya ingantacciya ce, saboda me? An samu wanda ya roto daga wajensa qabala al-ihtiladi ne, shine Isma'ilu bin Ibrahima ibn Ulayya. Qala, ya ce haddathana Sa'id al-Jurairi. Ai kun ji ko? An Qais bin Abayata an ibn Abdullahi bin Mugaffal, daga dan Abdullahi dan Mugaffal. Abdullahi dan Mugaffal sahabin Annabi ne, yana daga cikin wanda ya rawaito mana alwalar Annabi ko? Qala, to ɗansa ne ya rawaito daga babansa, ɗan nasa ne ya ce sami'ani abi, sami'ani abi, babana ya ji ni, wa ana fi salati, ina cikin sallah, aqulu, ina fadar bismillahir rahmanir rahimi, a bayyane kenan yake nufi. Faƙala li, sai ya ce da ni, ai bunayya, ya kai ɗana. Kalmar ai tana daga cikin ainihin hurufin nida'i, tana daga cikin harafai, daidai take da ya bunayya. An gane? A ya bunayya, an gane? A bunayya, a bunayya duk harafi ne na nida'i. Ai bunayya harafi ne na nida'i. Ya ita ce mashahuriya, ita ta mashahura ko? Ya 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 ko? Ai bunayya, ya kai ɗana, muhdathun, wannan abu da kake yi kirkirarre ne. Muhdathun, fararren abu ne malam, kar ka kara. Iyyaka wal hadasa, ka kiyayi kirkirarren abu. Muhdathun, ka karanta bismillah a bayyane shine abin da yake nufi, ba wai a ɓoye ba. Karanta bismillah a bayyane muhdathun, kirkirarren abu ne. Iyyaka wal hadasa, ka kiyayi kirkirarren abu. Qala, in ji ɗansa ya ce, walam ara ahadan, kaji ko? Ya ce ban taɓa ganin wani mutum ba min ashabi rasulillah, daga cikin sabon Annabi dai, kana abghada ilayhi hadasu, wanda yake gaba da biɗa, yake gaba da kirkirarren abu, fil islamin, a musulunci, ya'ani yana nufi minhu, kamar babansa. Malam, duk sabbai haka suke. To ai shiga ga fi shakwa da babansa, sai yasa yake gaya mana, amma duk sabon Annabi sun ƙi jinin biɗa. Jama'a, ku kiyaye kirkirarren abu. Yanzu kaga shi ake ta kirkirwa ba abin da ya damu mutane, wai sun ɗauke shi addini. Ka gane ko? Wallahi in ka je wa Allah da kirkiran abu, Allah ba zai karɓa ba. Wannan gaskiya ce ake gaya ma. Duk sabon Annabi sun ƙi jinin, gashi dai bayyanar da ita, yace makirkirarre ne, ga dalilinsa. Ƙala, sai ya ce, shi baban nasa fa ko, Abdullahi bin Mugaffal, ya ce wa qad sallaitu ma annabi, na yi sallah tare da Annabi har Annabi ya rasu. Wa ma Abi Bakarin, na yi sallah tare da Sayyidina Abubakar a matsayin soyayya na limamai. Ai kuna gane karatun ko? Wa ma Umara, na yi sallah tare da Sayyidina Umaru a matsayin sa na limamu. Wa ma Uthmana, na yi sallah tare da Sayyidina Usmanu a matsayin sa na limamu. Falam asma ahadan minhum, ban taba jin ɗaya daga cikin su ba ya kula yana faɗarta, ai yana faɗarta a bayyane yake nufi. An gane? In ya faɗe ta a ɓoye, ai ba za a ji ba. Kalmar abin nan da yake nufi shine fassarar da Imamun ainihin Tirmidhi yayi fi tarkil jahari, ku ringa gane karatun, cikin barin bayyanawa bi bismillahir rahmanir rahim. Dan Allah kuna ganewa? Ban taba ji ba. Dan haka fala taqulha, kakka ƙara faɗarta a bayyane. Idza anta sallaita, in har za ka yi sallah, fa qul alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin kawai ake faɗi a bayyane. Jama'a, kun gane karatun? Alhamdulillahi rabbil alamin, ko sallar ta bayyana ce, ba a bayyana da bismillah, sai ka faɗe ta a ɓoye, sannan sai ka bayyana da alhamdulillahi rabbil alamin. Dan Allah ana ganewa? Shi ne abin da yake nufi. Shi ko dan sai ya fara da bayyanar da bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce a muhdathun, tunda na ba Annabi ban ji ba, na bi bayan sai na Abubakar ban ji ba, na bi bayan sai na Umar ban ji ba, na bi bayan sai na Usman ban ji ba, me yasa bai ambaci sai na Ali ba? Sai na Ali sannan yana Kufa a matsayinsa na khalifa, shi yana Kufa. Shi lokacin da Allah ya naɗa shi halifanci, shi kuma yana Madina, kaga ai ba zai ji ba. An gane? Shi mafi yawan zaman da ya a san da ya halifanci wajen shekara 4 ɗin nan da yayi yana Kufa. An gane? Kuma a can suka kashe shi, mutanen Iran ne suka kashe shi. Jama'a, ana gane karatun da kyau? To ga sunan, shine malam nan ya kama mana wanda suka zamanto sun yi ihtiladin, wanda suka rawaito da karatu daga wajensa kafin ihtiladi. Ba nan dan karanto mana, yana da kyau, wataƙila kana karatu zaka ringa dan gane su. Akwai Shu'batu bin al-Hajjaji, wannan ya ɗau karatu a wajen Sa'id al-Jurairi kafin ya sami ihtiladi. Na fata an gane. Akwai Shu'batu bin al-Hajjaji, Akwai Wuhaib bin Khalidin, akwai Isma'il ibn Ulayya, shine wanda muka faɗa yanzu ko? Akwai Sufyan ath-Thawri, akwai Ma'mar bin Rashidin, akwai Abdul Waris bin Sa'idin, akwai Hammad bin Zaidin, akwai Hammad bin Salamata. Hammadan guda biyu ne. Hammad bin Zaidin, Hammad bin Salamata, akwai Bishr bin al-Mufaddali, akwai Ibn Uyayna, ai Sufyan ibn Uyayna ake nufi. Akwai Abdul A'la bin Abdul A'la, akwai Abdul Wahhabi bin Abdul Majid al-Thaqafi, akwai Yazid bin Zurai'in. Guda 13 nan duk sun ɗauko karatu daga wajen Sa'id al-Jurairi qabla al-ihtilali, kafin ihtilali. Ga waɗanda suka ɗauko karatu a wajensa bayan ihtilali ba su da yawa, mutum shida ne. Akwai Yazid bin Haruna, akwai Isa bin Yunusa, akwai Muhammad bin Ibrahima bin Abi Adiyin, akwai Ishaq bin Yusuf al-Azraq, akwai Yahya al-Qattanu, akwai Abdullahi ibn al-Mubarak ma. Din da kaji an ce an gane haddasana Abdullahi ibn al-Mubaraki, sai ya ce haddasana Sa'id al-Jurairi, wannan hadisin bai inganta ba. Dan Allah kuna ganewa? To haddace su ake, kiyaye su ake, haka magabatan mu suke yi. Duk wannan kowa sai a kiyaye shi. Malam, ba wani ilimi da aka yi mai hidima irin ilimin hadisi. Allah, ba malamai masu ƙwaƙwalwa irin malaman hadisi. Duk wannan kiyayewa ake. Yasa da ya roto sai a ce a wannan ai an gane rawa anhu, an gane qabala al-ihtilali, rawa anhu ba'da al-ihtilali. Ba duk hadisan sa ba ne kenan yanzu zaka ce ba su inganta ba, rashin adalci ne. Ina fata an gane. Da roto ka ce ai da'ifun, a alhali qabala mautihi ne bisa lasa sinina, tsawon shekarunsa a rayuwa sai kafin ya mutu ne da shekara 3 ya sami hitiladi. Ai ga hadisansa sun fi yawa kenan sai yayi, ko ba haka ba ne? Baka gama ga su ba su da yawa ba, wanda suka zo su sai a wannan lokacin suka zo suka ɗau karatu a wajensa. Allah ya datar da mu. Malam ya ce an ibn Abdullahi, an karɓo daga ɗan Abdullahi bin Mugaffalin, sunansa Yazidu, in ji malamai sun ce ismuhu Yazidu. Shi wannan ɗan na Abdullahi bin Mugaffal tabi'i ne, shi kuma Abdullahi bin Mugaffal sahabin annabi ne. Annahu qala sami'ani abi, babana Abdullahi bin Mugaffal ya ji ni, wa ana fi salati, ina cikin sallah, aqulu bismillahir rahmanir rahim, ina bayyanar da bismillah. Faqala abi, sai babana ya ce da ni, ai bunayya, ya kai ɗana, muhdathun, ai hadha muhdathun, nan labari ne, ina mubtadan? Ya halatta, ya halatta a zo da labari a shafe mubtada. Ai hadha muhdathun, a kaidar larabci ba a yi muhdathun, lalle akwai ainihin mubtada a wajen nan. Wannan muhdathun labari ne, hadha muhdathun shine takdiri, sai aka share saboda an san zaka gano shi. Wannan fararren abu ne ka zo da shi. Iyyaka wal hadasa, uhazziruka la amra al muhdatha, ina tsoratar da kai ka kiyaye kirkirarren al'amari. An gane ko? Eh, ai mubtada'un, kirkirarren abu ne, ba'da ma akmala Allah ta'ala dinahu. Ka kiyayi kirkirar abu bayan Allah ya cika addinin sa. An gane, Allah yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ka kiyaya. Qala Ibnu Abdullah, wannan ɗana Abdullahi, wato mai suna Yazidu ko, sai ya ce walam ar ahadan, ban taba ganin wani mutum ba, min ashabi rasulillah, daga cikin sabon annabi, kana abghada ilaihi alhadathu, da yake tsananin gaba da bid'a. An gane, fil islami, a kirkiro abu a musulunci, yani yana nufi minhu, irin babansa. Yace ban taba gani ba. Qala Abdullah, Abdullahi ya ce wa qad sallaitu ma'an nabi, na yi sallah tare da annabi, wa ma Abi Bakar Siddiqi, na yi sallah tare da sayyidina Abubakar Siddiqu, wa ma Umar bin al-Khattabi, na yi sallah tare da Umar dan Khattabi, wa ma Usman bin Affana, na yi sallah a bayan sayyidina Usman dan Affana, falam asma ahadan minhum yaquluha. Kaga wannan hadisi a wajen abba na fara jinsa. Shi ma baya bayyanar da karatu da bismillah, a ɓoye yake yi. Wallahi a wajen sa na fara jin hadisin nan, ya fara gaya mai shi a lokacin kuma muna bayyanarwa, ya ce a gashi gashi gashi. Falam asma ahadan minhum yaquluha, ban taba jin wani ya bayyana da bismillah ba. Shine abin da yake nufi, ai yaqra'u bismillahir rahmanir rahim jaharan, a bayyana ban taba ji ba. Walam yazkur aliyan, me yasa bai ambaci sayyidina Ali ba?
Suka ce li'anna aliyan, domin sai da nan Ali asha fi khilafatihi bil Kufa, shi ya rayu a Kufa ne a halifancinsa. Shi kuma wa ma aqama bil Madina, sai da na Ali bai daidai a Madina ba illa yasiran, sai kankani. Ana zaɓarsa a matsayinsa na khalifa, sai ya ƙoƙarin janye waɗannan mutane. An ce hikima da yake nan, su waɗannan yan dabar da suka zo suka kashe sai da na Usmanu a wannan lokacin ba zai iya yiwuwa a yaƙe su ba, ba zai iya yiwuwa a ce ba na ɗau fansa a kansu ba. An gane, yana da cikin abin da aka dan samu saɓani tsakanin sama da iyalan gidan Sayyidina Usman da shauransu. Kai, yana daga cikin abin da aka samu saɓani tsakaninsa da Sayyidina Muawiya ma. Ina fata an gane, wannan shine sirri. Shi sai ya janye, sai ya ce ku zo mu tafi. Haka shine dabara, shine hikima. Ya janye sai ya ce ku koma, koma garinku. Shine ya koma da su Kufa. Ina fata an gane. Muawiya ya ce ai gaggawa ɗaukar fansa, yi wa Sayyidina Usman fansa. Ya ce yanzu ba lokacin gaggawa ba ne a irin wannan cakudin, a cikin irin wannan yamutsin mutane sun yi bore. Ina fata an gane, ya za a yi a samu kwanciyar hankali ko a dawo da kwanciyar hankali da zaman lafiya da samun nutsuwa tukun, sannan sai abu diddigi a gano suwaye suka yi kosin ɗin wannan abun ma, suwaye, sai a yaƙe su ko a karkashe su. Sai da na Aliyu yadda ya niyya duk zai tuttura su yaƙi ne. Haka yi niyya a ijtihadin da in yi tuttura su yaƙi, kaga an baza masu, to sai a zo a fara bincike, sai a rinka zaɓo su kaɗan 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 kaɗan, ana ɗaukar fansa.